Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ku zo mu je mu Bitget CFD Returning Challenge. Wanda yake da Bitget account ya je Google Play Store ya yi updating nata if it is outdated, in kuma updated ne sai open ya buɗe. Wanda ba shi da account, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon, sai buɗe ya shiga ya yi register ya yi KYC. So da ka shigo cikin Bitget a nan nan, in wani ne kake so ya turo ma, zaka danna nan nan wannan UID ɗin, wannan nambobin kawai shi zaka kwafa ka bashi, shine zai turo maka USDT. To ni ina sai da 1 USDT akan 15 saboda dala ɗaya ta riga da ishe ka wannan aikin. So abin da zaka yi na farko shine zaka zo kan asset. In ka zo kan asset, zaka duba akwai spot, akwai OTC account. In asset naka yana kan OTC account ne, wato P2P, zaka danna transfer, zaka dawo da shi daga OTC ya koma spot account. Sai kuma ka dawo kan TradFi, ga inda aka sa TradFi, zaka dawo kansa. To akwai commodity da sauran abubuwa, sai ka danna kan CFD. To in ka dawo nan available balance, zaka ga zero ne tunda baka yi transfer ba. So zaka hitting alaman plus ɗin. In ka hitting alaman plus, shine zai baka dama ka yi, ko in ce ka turo asset naka daga spot account ne dawo zuwa kan CFD account. To nan ana so ka yi ka dawo da $1 ne daga spot ya dawo zuwa kan CFD account. To sai ka hitting confirm transfer. Kana hitting confirm transfer, automatic wannan $1 din zai kuma kan CFD account, zai zama available a nan. So daga nan sai ka dawo home. Kana dawo home, sai ka danna nan saman nan inda aka sa sol, sai ka yi searching CFD returning challenge, CFD returning challenge right here, kun gani. Sai ka danna kai alamar search bar ɗin nan, zaka danna kan shi automatic. To a nan gefe zai nuna ma announcement, sai ka danna kan announcement nan. To kun gani, shine a farko CFD returning challenge, trade for 5 days and claim $10. Za ka yi trading ne na 5 days, sannan consecutively za ka na earning dollars har na 5 days. So a nan in ka zo, kun ga da ka zo ƙasan nan akwai inda aka sa join. So kana danna join, automatic zai kai ka cikin dashboard, ko in ce zai kai ka inda za ka yi participating na wannan event din. So a nan ɗin kun ga nan ɗin, kun ga saura kwana 23 suka rage, sai ka danna join. Kana danna join, automatic registration naka will be valid, will be successful. Nan yana nuna maka incentives nan, shine yana nuna cewa your registration is really successful. So in ka yi ƙasan nan, sai kai scroll all the way downward. To kun ga a yadda tsarin abin yake. In kai participating na day one a yau ɗin, in kai participating zuwa gobe yanzu zuwa 12 na dare, za su ma deposit $1 ka a road. Na day 2 in kai, za su baka $1.5. Na day 3 in kai, za su baka $2. Na day 4 in kai, za su baka $2.5. Na day 5 za su baka $3. Su ne wannan. In kai converting plus nasu gaba ɗaya, shine abin da za su baka $10. Sannan kowace rana akwai yanayin trade da za ka yi. A day 1 suna so ka yi trading 0.02 lot of coin da za ka yi amfani da shi a CFD. In ka je day 2, kun ga anan nan 0.05. In ka je day 3, 0.2. In ka je day 4, za ka yi 0.5. In ka je day 5, za ka yi one lot of CFD asset. So abinda za ka yi gashi nan shine day 1. Bari in gwada muku the same procedure za ku bi ku yi aiki everyday. To wannan in ka daga kai register, misali end of task or set countdown, nan da awa 7 da minti 39, in baka wannan task ɗin ba yau, ya riga da ya wuce ma, sai dai kai na gobe. So daga nan ɗin sai ka danna go. Kana danna go, shikenan. Bayan ka registration, to zai kawo automatic, zai kawo ka kan TradFi, zai kawo ka kan CFD. In ka ga dama ma za ka dawo home manually, sai ka danna kan TradFi, sai ka dawo kan CFD. Automatic nan zai baka gold ɗin. To sai ka danna kan gold nan. A nan ɗin in kai scrolling, ga metals, energy, agricultural product, ga nan indices, sai ka danna indices, sannan ka tabbatar cewa yana kan CFD. To a nan za ka yi scrolling all the way, sai ka duba ina ne Singapore yake. In case saboda ma kai trading da shi gaba, za ka danna alamar star ɗin nan, ka bashi star domin ya zama favorite CFD asset naka. To nan ma bari na muku wani strategy wanda ba za a yi maka charges ko na $0.1 ba. To nan ɗin ka shigo, bayan ka danna Singapore 20, kun ga ganan buy a ganan market, ganan limit. To sai ka danna limit. To nan ɗin sai ka duba nawa ne price yanzu na coin ɗin nan by 502.48. Kun gani, 502.38 haka yake running. To sai ka danna order price nan, sai ka zaɓa, sai ka duba nawa ne price a nan wanda yake running, sai ka ga misali 502, sai ka sa 0.38.
To lot size nan sai ka bar shi a 0.1 nan. To nan take profit slash stop loss, sai ka danna kan shi. Kana danna kan shi, take profit kaga 502.38, sai ka sa 502.39. Stop loss kuma sai ka sa 502.3, sai ka rage da ɗaya, 7. Kun gani? Sai ka danna buy SG, automatic, sai ka danna place order. Kun gani? Invalid current price. Yawa, ya ɗan samu matsala ne, ya ɗan yi ƙasa ne, bari ya ɗan taso sama. Sometimes in kun ga ya dawo 0 wannan 0.23, to in ka ga dama ma misali zaka iya ragewa ko kuma ka jira ya ɗan hauro, zaka sa misali 0.23. To take profit sai ya zama me? 0.24. Wannan stop loss sai ya zama me? 0.22. Sai ka danna buy SG, sai ka danna place order. Kun gani? Order submitted. To misali yana ɗan yi ƙasa, kun ga open was automatic ma, kun ga har yayi open, yayi close. Kun gani? It has open and close already. To kun ga anan misali 0.65 ko na $0.01 ba su mun charges ba. To wannan strategy shine za ku bi ku yi trade na trade for na CFD domin ku yi claiming wannan reward din ba tare da an muku charges na ko sisi ba. Allah ya ba mu nasara. Ga inda aka sa reward, za ku je inda aka sa reward nan, za ku ga reward naku yana pending. So ƙarfe 12, specifically ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12 na dare, automatic za ku ga wannan $1 ya yi deposit.